عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kusa da na nesa, ina yin sallama a gare mu ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai ɗumbin albarka, rana da muka saba haɗuwa a cikinta don gudanar da wannan karatu a wannan masallaci mai albarka na watan Ramadan. Kaga dai wannan ya ishe mu izina, kai ka ce yau muka yi hutun nan ko jiya, amma yau gashi an share wata ɗai-ɗai-ɗai guda 12, sannan muka sake dawowa yau farkon wannan shekara ta 1446, wata na tara daga cikinta shine watan Ramadan, wanda ya daidai, wanda shine 1 ga watan uku shekarar miladiya tana 2025. To haka dai, haka dai, waɗansu suna gani, waɗansu kuma Allah ya karɓi rawukansu. Muna roƙon Allah waɗanda duk suka tafi a tsakankanin wannan shekara da shekaru can na baya, Allah ka kai rahama kabarinsu, Allah ka share laifukansu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma da lokacinmu bai ƙaraso ba, ya Allah muna roƙonka ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka sa ranar komawa mu gare ka ta zamanto ranar farin cikinmu. Yadda magabatanmu suka wanye lafiya, mu ma Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah muna roƙonka kar ka sa duniya ta zama ita ce ƙarshen muradinmu. Allah ka sanya soyayyar Annabi a zuciyarmu. Wannan karatuka da muke, Allah ka sa mu nufi Allah da su. Allah ka sa kada mu nufi wani abu in ba Allah ba. Allah ka sa sakamakon wannan karatu mu ƙara dacewa da ci gaba cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ba wa ƙasanmu lafiya, ya ɗauke wa ƙasanmu damuwa. ‘Yan uwanmu da muke rayuwa da su dukkaninmu baki ɗaya, ya Allah ka sauka mana da rahamarka, ka sauka mana da luɗufinka. Allah kakka jarrabe mu da tashe-tashen hankula, ka sa mu gama lafiya. To wannan littafi mai albarka da muke karantawa, a duk da cewa gashi a wajen iyakokin ƙarshe-ƙarshensa muke, duk da na ga dai akwai tafiya da ɗan yawa kaɗan. To amma dai muna sa ran in muka yi karatun wannan shekara, ta yiwu karatun baɗi muna farawa za mu yi sauka sai mu sake juyawa kuma. To muna roƙon Allah, Allah ya karɓa, mu kai hadiyar ladan nan zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan littafi da muke karantawa a wannan masallaci na Sararin Awaisu, wato littafi ne da Shehu na Shehu Yusuf Nabahani shine ya yi shi. Kuma akwai asalin littafin da ake kiran shi Almawahibul Ladunniya, shi kuma sai ya rairayo Abubuwa mafi mahimmanci daga wannan littafi ya tare mana su a wannan littafi da yi masa suna Al'anwar Al-Muhammadiyya. Wannan karatu ne zallarsa da ake yi akan shugaba. To alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya ba mu dama muke zuwa mu haɗu don mu karanta wannan karatu, ba don komai ba, don samun albarka annabi. Shi wannan karatun ba na malanta ba ne, karatu ne na soyayya kur, karatu ne na samun haske, karatu ne na almajirai ƙwarai. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu dacewa. Muna ta karanta ahwalu na manzan Allah. Babu alheri a duniya irin ka dinga karanta rayuwar manzan Allah ba. Kaga waɗansu su Allah bai ba su haka ba, sai suka tafi suke ta shagaltuwa da 'yan bal ne, da 'yan wasan kwaikwayo, da 'yan fina-finai, da 'yan Indiya da sauransu. Mu kuma Allah bai jarabe mu da wannan ba, sai ya kai mu ƙofa da tafi kowace tsada, ya sa zancen annabi shine rayuwarmu. A haka muke so mu rayu, a haka muke so mu mutu, a haka muke so mu zauna a cikin barzahu, a haka muke so mu tashi a filin kiyama, har a shiga aljanna ma muna roƙon Allah ya zama a haka muke, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a muna shafi na 579, za mu tashi farkon wannan shafi. Da wannan littafi yake cewa wa qad tabayyana kama nabbaha alaihi fil lada'i. Lamari ya bayyana kaman yadda mai allada'if yake bayani cewa anna awwala maradihi alaihi salatu wassalam, farkon yanayi na rashin lafiya da shugabanmu ya tabbata a ciki, farko da me aka fara? Kana suda'ar ras. Shugabanmu ya fara da jin yanayi a jikin kansa, ciwon kai, ciwon kai. To shi ko wannan abin da ya faru na wannan ciwon kan, wato tsananin himmantuwa ne da lamarin Allah, da tsananin tafakkuri a cikin Allah. Aka samu bayin Allah sun samu gadon wannan a gurin annabi, sun samu gado. Idan ƙwaƙwalwarka ba ta saba da wasanni ba, kai abin da ya shafi gaskiya kake nema, kuma Allah ya sa tunani da tafakkuri a ƙwaƙwalwarka, to sau da yawa zai ka ji kanka yayi nauyi wani lokaci ƙwarai. Wazahiru, kaga magana dai ta gaskiya, magana ta fili, annahu kana ma'ahumma, ciwon kai ne da kuma zazzaɓi. Fa innal humma, haƙiƙa zazzaɓin nan, ishtaddat bihi fi maradihi, ta kai matuƙa tare da shugaba a cikin wannan hali na shirye-shiryen tafiya zuwa halara. Ni ba na son in ce rashin lafiyar nan, saboda sayyidul wujudi duk jikinsa duk duniya ba mai lafiyarsa, kuma ba abin da zai iya zuwa yi tasiri akan wannan jikin na al'adu da ɗan adam yake gamuwa da su. Shi dai kaga akwai zazzaɓi, akwai irin su malaria nan duk zazzaɓi ne wanda za a ce ma me yake jawo, da ka je likita zai tambaye ka Kana kwana a gidan sauro ko baka kwana? Baka bane? To shi kuda yana hawa kansa, balle sauro? Eh, kuda tun da Allah ya halicci kuda bai taba hawa kan fata jikin manzan Allah ba. Da dangin kuda da kowane irin abu, Allah ta'ala ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ni a guna maganar rashin lafiyar nan nauyi ne da ita. A'a, hali ne na tsananin kusantarsa da Allah, hali ne da ike zuwan masa wajen gogayya da asiran halara. To wannan sai to ba abin da za a ce sai a ce siffar rashin lafiyar ne, sai dai a faɗa haka. Amma hakika ba wani zancen wani rashin lafiyar nan. Halaye ne masu ƙarfi suka zo sai ya bayyana da yanayi da suke tasiri na ƙarfin sirrin Allah da ƙarfin talakin asraru da ike yi daga fada Allah, su ne suke istila'i akan wannan zati nasu, sai ya zama an ga kaman wato rashin lafiya ce take tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Fakana yajlisu fi mikhdabin. To a wannan lokacin idan jikinsa ya zafi, to sai ya zauna a cikin wani daro. Shugaba yadda yake, sai ya zauna a cikin wani daro. Wa yusabbu alaihi alma, sai a ɗebo ruwa sai a zuba a jikin nasa sallallahu alaihi wasallam. Min sab'i qirabin, guga bakwai, lam tuhallal aukiyatuhunna, wanda ba a kwance ƙullinsu ba, kaman jarka ce ba a buɗe bakin ba, za a zo da su, to sai a buɗe wannan ta farko, sai a fittile ta a jikinsa, sai a ɗauko na biyu a zuba, a ɗauko na uku a zuba, haka ne. Wal mikhdabu ina'un yughtasalu fihi, abinda ake kira da al mikhdab shine wata katuwar ƙwarya da ake wanka a cikinta. Wal aukiyatu jam'u ka'in wa huwa irba'ul qirbati, shine salka a ɗaura bakinta ko jarka a ɗaura bakinta, to wannan shine aukiyatu. Wa fil Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari, qalat Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah ya daidaita tace, lamma da khala baiti, yayin da shugaba ya shigo ɗakina, washtadda waja'uhu, halinsa na tafiya zuwa ga Allah ya ƙarfafa a gare shi. Ƙala, sai dinga cewa, a hariƙu alayya min sab'i ƙirabin, a zo da salka bakwai a zuba mun ita a jikina. Lam tuhallal aukiyatuhunna, kar kuma a kwance bakinsu sai an zo za a zuba masa. La'alli a ahadu ilan nasi, ya ce domin tayo zan je in yi bankwana ne da mutane. Fa ajlasnahu fi mikhdabin, muka zaunar da shugaba a cikin wannan kwatanniya ko daro, li Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa wannan mikhdab din na Hafsa ne. Sun maɗafiƙna na subbu alaihi min tilkal qirab, sannan muka haɗu muna ta zuba wa shugaba, ana ta zuba masa wannan ruwa. La ilaha illallah.
Hatta ɗafika yushiru ilaina biyadihi an qad fa'altunna, har ya dinga nuna musu ya isa haka, ya isa, ku dakata da zuba ruwan. Wa kanat alaihi salat wa kanat alaihi sallallahu alaihi wasallam qatifa, kuma shugaba yana da wata katifa. Fa kanatul humma tusibu min man yadh'u yadahu alaihi min fawqiha. Wani bargo ne shugaba yake lulluɓa da shi. To idan shugaba a wannan halin ya lulluɓa da wannan bargon, to idan ka taɓa bargon sai ka ɗauki hannunka saboda hararar zafin da yake jiki. Ba fa jikin nasa ba. Yanzu wannan ka taɓa ganin zazzaɓi kama haka? Haka zazzaɓi yake? Ina. Bargon da ike lulluɓa da shi, idan ka taɓa bargon ɗauki hannu za ka yi. Ya kuma jikinsa da hararar take fitowa. Tsira da aminci sabbata a gare shi. Faƙila lahu fi zalika, sai aka tambayi shugaba akan wannan. Faƙala sai ce, inna kazalika yushaddadu alaina albala'u. Ya Rasulallah, wannan wani irin hali ne? Shugaba ya ce, ai haka muke. Allahu akbar. Haka jama'a tawagan mu ta annabawa take. Ba irin naku ba ne abin da yake jikinmu, ninninka mana shi ake yi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa yudha'afu lana al-ajr, kuma ya zama ladanmu ya ninninku a gurin Ubangiji. Rawahu Ibn Majah, dan Majah ne ya rawaito hadisin. Wa gairuhu an Abi Sa'id al-Khudri. Wa an Abdullahi qala dakhaltu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku akan shadida. Na same shi ana samun sa da mashashara mai tsanani. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, innaka tu'aku akan shadidan, lalle ya Rasulullah kana gamuwa da yanayin zafin jiki, zafi mai tsanani. Faqal, sai shugaba ya ce, ajal, haka yake, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, aini ana ninka min irin yadda ake ninka wa mutum biyu a cikinku. Qultu, sai na ce da shugaba, zalika anna laka la jaraini, to wannan ya nuna ladanka ya nunku kenan, kana da lada har biyu. Qala ajal zalika kazalik. Ma min muslimin, babu wani daga wani musulmi, yusibuhu adha shaukatun, yusibuhu adhan, wanda wani damuwa zai same shi, shaukatun fama fauqaha, ƙaya ko sama da ƙaya, illa kaffarallahu biha sayyi'atihi, sai Allah ya share masa wato sayyi'arsa, kama tuhaddu shajaratu, kama tahuddu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take wato sauke wato ganyayenta. Rawahul Bukhari. Wal wa'aku alhumma, da aka ce innaka tu'aku ɗin nan, to alwa'aku a larabci sunansa alhumma, zazzaɓi kenan. Wa akhraja an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da hadisi an Fadimatu bintul Yaman, daga Fadimatu bintul Yaman qalat, tace ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi nisa'in, na je gurin manzon Allah a cikin tawagar wasu mata, na'uduhu, mun je gaishe shi. Ai wannan sun samu sa'a mala, ce kin samu sa'a kin je kin ga Annabi Muhammadu.
Kin je kin ga sayyidul wujudi, kin je ma gaishe shi a wannan hali, ai kin yi sa'a, kin samu albarka. Mu yanzu idan mutum ya mafarki ma ya ga haske sai tashi ya ta munna, shi an ce ganin haske ma ganin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To shi ba ita ba a mafarki ba, a fili ma ta tafi suka je suka gaishe shi. Allah ya sada mu da shi. Fa iza siqa'un, sai ga wata salka ya qaturu alaihi min shiddatil humma, ana zuba masa daga tsananin zazzaɓi, ana zuba masa wani ruwa saboda zafin jiki. Faƙala, sai na ji yana cewa inna ashaddan nasi bala'an al'anbiya'u, mafi tsananin bala'i a duniya annabawa, summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke bin su, summa allazina yalunahum, sai waɗanda suke bin su. Ashe in ka ga wani abu, dan uwa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, jarrabawa ce. Eh, jarrabawa ko mutane ba sa santa, tana da zafi, amma in dai kaga kana musulmi, Ubangiji ya jarrabe ka da wani abu, wallahi ɗaukakar daraja ka ce. Eh, kar ka yi raki, kar ka kai ƙara Allah, ka roƙa daga Allah ya baka sauƙi. Wa fi hadisi Aisha ta ya zuwa hadisin na Aisha, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam kana baina yadaihi ulbatun, akwai ulba tare da shi, aura kawatun kamar buta kenan, warakawatun fiha ma'un, da wata buta da ike da ruwa a ciki. Faja'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i, sai nace sai na ga annabi yana sa hannunsa a cikin ruwan, fayamsahu bihi ma wajhahu, manzo Allah yana shafa fuskarsa da wannan ruwan, waya qulu, ina cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakara. Wannan hadisi da ban tsoro yake malam. Sanda shugaba zai wafati, na Aisha ta ce na gan shi sai ya sa hannunsa a wata buta ko a wani kwano, in ya ɗebo ruwan sai ya zuba a fuskarsa, sai dinga cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakara. Mutuwa akwai magagi. Malam isa mu dinga neman roƙon Allah liɗifi, dinga neman liɗifin Allah. Shugaba yana cewa mutuwa akwai magagi, mutuwa akwai malam. To ita ba ce da ba wanda fa santa malam. Eh? Duk mutumin da isanta to bai zo ya ba da labari ba, ita shine gararinta. Labarin da za a ɗauka na statement ɗin wanda za a ɗau mataki, babu wanda ya zo ya faɗa. Abin da ya fi ƙarfin ɗan adam ba wasa yake mai da shi ba. Ai ka san mutuwa ta fi ƙarfin bil'adama. Da ƙasar Amerika da Ingila ko Cana masu ƙere-ƙere ba sai su yi ƙoƙari a ɗau mataki kan mutuwa ba? Eh? Amma yana yiwuwa? Ba iko, ba iko. Isa suke a gigice, ba wanda yake da shiriya a kan lamarin mutuwa sai musulmi, sai mutanen annabi. Amma malam harkokin ƙabilu na duniya ba su da, tunda ba musulmai ba ne su, ba su da kyakkyawar fahimta akan abin da ya shafi harkar ruhi idan Allah ya ɗauke shi. Wani Amerika ya gaya min ya ce ya ba da wasiya duk ran da ya mutu dan Allah dan annabi kar a abin ne shi a Amerika, a dawo da shi gida. Na ce me yasa? Ya ce wani ne ya mutu musulmi, aka je kai shi makabarta bayan an biya kuɗin wajen da za a binne shi tsada.
Gurin da za a sa mutum a cikin ƙasar sai an biya. To shikenan, da aka zo za a binne shi, yace ba sai ya ga mota irin mai sa abin nan ta haƙa ba. Wai ba mutum ne zai zo da yadda muke da diga da ta dinga haƙa abin nan tana fito da ƙasa, ta dinga haƙa tana fito da ƙasa, sai da ya zama in ta zira abin sai ya lime gaba ɗaya, an daina iya tsawon, ya ce an yi tsawon falwaya fa, tsawon falwaya fa. Shi ko yana nan mataccen yana ina cikin makara, sai a sa wata ƙugiya sai ta a makala a jikin abar, sai ta ɗaga shi sama, sai ta saita, ya ta zira shi, ta zira shi iya tsawon falwayar da ta yi a cikin ramin nan. Idan ta zira shi, to fa ta fara tura ƙasa, sai ta fara tura ƙasa, ƙasan nan kaf da ta fito da ita sai an maida ita kan mutumin nan. Ba wai abin nan za a sa ba, ko abin nan tukunya ko azara ko itace, irin yadda addini ya koya mana. Sai ta mai da ƙasan nan, sai kuma ta bi kan gurin ta nike shi, a dawo kamar ba a taɓa sa ɗan adam a gurin ba, sai a share gurin, sai kowa ya tafi inda za shi. Yanzu malam akwai azabar da ta kai wannan? To shine da ya ga wannan ya rubuta wasiya, a taimaka dan Allah idan ya mutu a ɗauko shi daga can a dawo da shi nan. Su kuma irin ƙasashen China an ce su mafi yawanci mayan sun kafa doka an daina ma binne mutane. Yadda idan ka mutu a biya kuɗi a sai itace kurin a babbake ka. Ƙone mutum tas, aka ƙone shi, ɗan abin da ya saura ɗan majajjawar ƙashin bayan nan da zai ɗan yi saura a ɗauka a je cikin kogi a wurga shi. Ko kuma waɗanda ba za su yi haka ba, sai a je a niƙe wannan ɗin, sai a zuba a kwalaba, sai a kawo gida a ajiye. Wane ya rasu ga tokarsa nan, saboda hauka. Kai, malam aka ce ba imani, malam hauka ya isa malam. Shi sa Allah ya ce da mu, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, ko mu ne ga gaskiya nan ya zo muku. Ga wasu ƙabilun kuma malam wai idan aka zo za a yi biki, to yadda suke dama da mutum ya mutu sai a je a siyo chemical da za a sa ba zai ruɓe ba, sai a tittile a cikin jijiyarsa, to yake nan sai ya bushe, sai a je a sa shi a kabari. To fa duk ran da za a yi wani ɗaurin aure ko wani event center ko wani party da za a yi, haka za a je a tono su, a siyo musu t-shirt da facing cap, a sa musu, wani ma a yi fenti, a zo a zaunar da su akan kujera, ko kuma a tsayar da su a ƙanƙame malam, wani ma ƙudaje da menene, wai dole a gayyato su su ma bikin. Yanzu malam musulmi ba sai gode Allah ba? Eh, Allah ya kiyaye mu. Warwa aha alhadisa, karanci wannan hadisi, rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da wannan hadisi. Warawa aidan an Urwata, Bukhari dai ya ruwaito da har yanzu daga Urwatu, annahu sallallahu alaihi wasallam qal, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma azalu ajidu alama ta'amin lazi akaltu bi Khaybara. Manzo Allah ya ce har yanzu fa ina jin alamun Abin nan da na ci a Haibara na sihirin da matan nan ta dafa, wato ta dafa sammu a jikin naman akuya ta aiko da shi wurin shugaba. Fa hadha awanun wajadtu inqida'a abhari min zalika sum, wal abharu irqun mustabdanun fi sulb yattasil bil qalb, fa idan qada mata sahibuhu. Wa kana ibn Mas'udin, Ibn Mas'udin ya kasance wa gairuhu da waninsa, ya rauna suna ganin cewa annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa shugabanmu sallallahu alaihi wasallam mata shahidan, ya yi shahada ne, shi ma shahada yi mina summi, saboda abin da matan nan ta yi, ta aiko masa da cinya ta akuya ko ta rago, amma ta zuba maɗas a ciki. Ita ce gubar da mutum yana ci a take zai mutu. Wani sahabin annabi ya fara ci ya mutu. To shine lokacin wafatin annabi ya ce, ina jin alamun wannan abin da matan nan ta yi kamar yana ɗan dawowa a gare ni. Wa inda al-Bukhari qalat Aishatu inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mata shahidan, kana idza ishtaka, idan ya ji wani yanayi a tare da shi, nafasa ala nafsihi bil mu'awwiza, sai ya yi wa kansa tawaida da falaki da nasi, wa masaha biyadihi, kuma ya shafa da hannunsa. Falan mashtaka wa ja'ahu allazi mata fihi, yayin da lokacin wannan yanayi na rashin lafiya da ya same shi wanda iwa fati a cikinsa, da fiƙitu sai na haɗu ni ɗinnan ana amfisu alaihi bil mu'awwiza, ni nake masa ma tawaidar a lokacin. Allati kana yanfusu, wacce yake yin tofin da ita, wa amsahu biyadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ina shafawa da hannun na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati Malikin, a cikin ruwayan nan ta Maliku, wa amsahu biyadihi raja'a barakatiha, ina shafar hannun annabi kuma, in jina na Aisha. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, an Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, marra Abdurrahman wa fi yadihi jaridatun raɗubatun. A Abdurrahman ya wuce ta gabanta, sai ta ga a hannunsa akwai zarbar dabino ɗanye. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. E, jaridatun nahal, itacen dabino ne, an yi asuwaki da shi. Nana Aisha ta ce sai na ga manzo Allah yana kallon wannan, fazanantu anna lahu biha haja, sai na zaci annabi yana so a ɗauko masa, a karɓo masa wannan abin. Fa akhastuha, sai na ɗauko masa irin wannan itace, fa madagtu ra'saha, na tattauna masa, wa nafadtuha, na karkaɗe masa ita, wa dafa'tuha ilaihi, na bashi, fastanna biha, tace sai na ga manzo Allah yana aswaki da ita, ka ahsani ma kana mustanna, kaman yadda yake mafi kyan yadda ya kasance yana yin aswaki. Sun manawala niha, sannan sai ya bani, fasakadat yaduhu aw saqadat min yadihi, tace sai wannan abu sai ta faɗo daga hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, qalat, na Aisha tace dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar dan uwan na Aisha ya shigo gare ni, ya shiga alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ana musnidatuhu ila sadri, A lokacin kuma na jingina shugaba akan kirjina sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To alhamdulillah, za a dinga fara karatu ƙarfe 4:30 kamar yadda aka saba, kuma ƙarfe 5:30 sai a tashi. Muna shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa shugaba yadda da wannan aiki. Allah kai mana ludufi yadda muka ga farkon Ramadan ɗin nan, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa. Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Damuwa duka Allah ya ɗauke mana ita. Allah ka mana sauƙi bijahi Rasulillahi. Mu yi wa shugaba salati. Qul huwallahu kafa uku uku. Assalamu alaikum. Sarkin faila.